Yana cikin alamomin tashin alkiyama bayyanar riba. Riba ta bayyana da dukkan surorinta kamar yadda muke gani a yau. Ba wani a cikinmu face yana ma'amala da bankunan riba. Kuma idan ma aka yi wani banki aka ce shi wannan ba na riba ba ne, to za ka samu uwar gijiyarsa ita kuma ta riban ce. Domin yanzu duk wani banki da za a yi, Jaiz ne, Taj ne, da sauran bankuna waɗanda suke kwaikwayo ko suke bin tsari na addinin Musulunci, dukkansu fa suna ƙarƙashin Central Bank of Nigeria. Shi ya ba su lasisi, kuma yau in ya janye lasisin su, to shi kuma Central Bank of Nigeria shi kuma bai san wani halal ko haram ba. Kowane irin kuɗi akan ma ribar dama ya ginu. Shi ma kuma Central Bank shi ma kuma yana ƙarƙashin World Bank. Yau da za ku ce yanzu ku kun koma Central Bank ɗin ma kun da shi na Musulunci, shi kuma shi ma sai ya yi alaƙa da World Bank. Shi kuma World Bank dama nan ne ma cibiyar hada-hadar riba ta duniya. A da duniyar ta koma kan tsarin riba, tattalin arziki gaba ɗaya ya zama an gina shi ne akan tsarin riba. Akwai matakin da in ka kai na kuɗi kawai ma wai baka ma isa kai ma maganar wani riba, wai cewa riba wannan bai kama, kawai dolan ka ne ma kana ciki, dolan ka ne kawai kai hulɗa da riba. To wannan yana cikin alamomi na tashin alkiyama, riba ta watsu a cikin mu'amalolin mutane har a kai matsayin da mutane za su riƙa kallon ka kai ka tsawwala ko kai mai tsatsauran ra'ayi ne. In ka zo ma kana magana akan irin su riba, sai aga kana magana ne akan wani abu ghairu mumkin, kana ɗauko wani abu ne wanda ba zai yiwu ba, ɓata bakinka kake kawai a tafi haka nan. Mutane har su kai matsayin da sun daina tunani kwata-kwata akan haka. Yanzu mun kai matsayin da kawai mun yadda mun sallama, kawai a haka za a tafi. Tsarin riba, gwamnatoci ka samu dukkansu musulmi ne. Yanzu kamar nan jihar Yobe da irin jihohi su Bauchi, su Jigawa, jihohi ne na musulmi, musulmai ne suke kan madafin iko, amma duk wani tsari da ya fito daga gwamnati wanda ya shafi tattalin arziki babu ruwansa da halal ko haram, akan wannan tsarin yake tafiya. Ɗau misali kwalli ɗaya, insurance. A nan Yobe ma ana yi, sai kaga tsarin insurance ne na caca wanda ya saba wa Musulunci, kuma an kakaba wa ma'aikata shi. Dole ne ma, ba wai zaɓi ba, dole kawai za a shigar da kai ciki, kuma a jiha ta musulmi, kuma caca ne, amma an saka dole sai ka yi. Kuma wanda zai zo yana magana akan haka, kallonsa ake kawai wannan ɗan tsatsauran ra'ayi ne, me yasa ma zai kawo wannan, ko ina ana yi, ya zama muta'arafun alai, ko ina kaza ana yi, kaza ana yi, dube zama abun magana ba sai a nan, me yasa za a yi magana? Kawai a bari a ci gaba da tafiya haka. To wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yana cikin alamomin tashin alkiyama a wayi gari mutane ba su damu menene ya shigo aljihunsu ba, halal ko haram ba damuwarsu, kawai ya za ka yi ka samu kuɗi, shikenan. Yanzu fa an san fa sana'ar mutum ta haramun ce, ba ta halatta ba, an san sana'ar ta saba wa Musulunci, amma tun da tana kawo wuta ina samu, to ba wanda zai yi magana, sai a ce ai nema ne. Kuma da za ka zo ka soki abin, har zai zo a kafe mai kyamara ma izage ka, ai nema yake. Sai a ce a to ai wani ma sata yake kenan, shi yonci me ai neman na kansa yake, neman yadda zai rufa wa kansa asiri yake. Yau an kai matsayin da hatta karuwai ma suna fitowa suna ana ce ne na ce da su akan sana'a su, wai nema suke. Karuwa ce fa, amma wai nema take, a batta kawai ta abin da ta ga dama, neman na kai ne. Da wani zai zo ya buɗe wani abu na ɓata tarbiyya da ya saba wa Musulunci, ai fito na fito da shi, sai kaga manyan mutane suna to ai yaran mu sun samu aikin yi, yanzu in an ka hana su wannan, ai ba a san kuma ina za su je su shiga ba, sai su je ma ko su fara ɗaukan kayan mutane ko su shiga shaye-shaye. To saboda haka a bar su su ci gaba, wannan shi kawai ba laifi ba ne. To saboda haka wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama, mutane su wayi gari su burinsu kawai su samu kuɗi, amma ta wace hanya, hanya mai kyau ko mara kyau, su ba ruwansu, kawai in dai za su samu kuɗi buƙata ta biya. Yaɗuwar kasuwanci, wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama, kasuwanci ya bayyana ko ina. To.
To shi kasuwanci a karan kansa ba abin zargi ba ne idan ya zama kasuwanci ne na halal. Amma fa kasuwancin da zai bayyana shine kowane irin kasuwanci. Yanzu da akwai nau'o'in kasuwanci da duk wani musulmi in ka ce yayi, wallahi ba zai yi ba. Akwai nau'o'in ayyuka da in ka ce musulmi yayi, zai ce ya saba wa addininsa, ba zai yi ba, bai dace musulmi yayi wannan ba. Amma yanzu fa warwasan su ake, kila ma sai ka bi ta wasu hanyoyi ma ka samu lasisin yin su. Kuma mutane ba sa jin cewa wa'annan abubuwan laifi ne ko kuma ba daidai ba ne. Wanda zai zo ma ce laifi ne ko ba daidai ba, gani za a yi kawai dan tsawwarawa ne, in an biya wa'annan ba za a tara kuɗi ba. Har ka ji mutum ya ce ai a yanzu mu da muke matakin tarawa, in muka ce wai za mu biya wannan halal ne, wannan haram ne, ai ba za mu tara komai ba. Wai sai in ka taran tukunna, to sai ka zo ka dinga tantancewa, wannan ba laifi ne, to sai ka tuba bayan ka tara. Wai Allah za a yi mawayo, Allah wai za a yi mawayo. Wallahi akwai wani wanda ni karara igaya mun ya ce yanzu malam, mu da muke ta faɗi tashi yanzu ne muke neman yadda za mu tara. Idan muka zo muka biye wannan bai halatta ba, wancan ya bai halatta, dama duk a cikin rayuwar ake yanzu ko kusan dama me yake tafiya daidai. Amma in muka samu abin da muka samu, sai a zo a duduba abubuwan nan, wanda ya ji a gyara sai a gyara. Amma yanzu muka ce za mu yi wannan, ai za mu kwan ciki. Saboda haka wai yanzu kana matakin nema, kawai komai ya zo kawai ya shigo. In sun gama shigowa sai a zo a zauna, sai a ware wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau. To kuma kamar kai rayuwarka a hannunka take, kamar kun yi da Allah za ka kai wannan lokacin, Allah sauwake. To saboda haka wannan yana cikin alamomi. Amma shi kasuwanci a karan kansa ya bayyana, kamar yadda manzo Allah ya ce har za a wayi gari mata ma sun shigo cikin harkar. A wasu wuraren ma har matan za su ƙwace kasuwanci. Yanzu in ka je wasu wuraren ko, to mata kusan sun ma sha gaban maza a harkar kasuwa, sun ƙwace ma arzikin. In ka je yanzu ko nan irin su Ghana, zaka ga kusan mata kafaɗa da kafaɗa suke da maza, wasu lokutan ma har sun ma sha gaban mazan a harkar kasuwa. To wannan kasuwancin shi a karan kansa in dai na halal ne ba laifi ba ne, hasali ma alheri ne. Amma kasuwancin abubuwa waɗanda suke shari'a ba ta yadda ba, kawai saboda mutum yana samun kuɗi ya ji cewa ba mai hana shi, wannan shine laifi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu, ya ɗora mu akan daidai, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk abubuwan da suke mana barazana, musamman abubuwan da suke da alaka da lalacewa da taɓarɓarewar tsaro, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen su. Kuma matakai da muka samu labarai ingantattu wadda gwamnatin tarayya ta ɗauka na tsaro a yankunan da Lakurawa suka bayyana, wanda ko shakka babu matakan da aka ɗauka masu ƙarfi ne, kuma matakai ne waɗanda suka kamata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka waɗannan matakai su yi tasiri wajen daƙila wannan wutar fitina da ta kunno. Muna roƙon Allah sauran yankuna ma da suke fama da matsaloli na tsaro da tashin tashina, muna roƙon Allah ya sa a yi abin da ya kamata wanda zai tasiri wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki dukkan makirai da miyagu da magauta waɗanda suke ƙulla makirci ba dare ba rana don cutar da bayin Allah, a ko ina suke, Allah ya san mafakarsu. Muna roƙon Allah ya tarwatsa su, Allah ya mayar musu da mungun nufinsu ya koma kansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka rubuto suna neman addu'o'i muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.